حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwana musulmi da muka haɗu a wannan masallaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi, daren Litinin, 4 ga watan Jumada al'akhira, hijirar manzo 1434, wanda yake daidai da 14 ga watan 4 a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. Ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Minhajis Sunnan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya. Za mu tashi yau darasinmu na 37 a cikin littafin, kuma muna cikin hadisai ne da Malam Ibn Taimiyya ya kawo na falalar sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka a fuska ta farko ne da yake mai da martani ga Ibn al-Mutahhar al-Hilli lokacin da yake cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallam sun rabu kashi a huɗu, wani kashin kuma kashi uku dangane da matsayinsu dangane da maganar wasiyar Ali wadda ake zaton akwai ta. To bayan ya kawo waɗannan maganganu, ya ce shumulin maganganunsa, umumin maganarsa kai ta ƙunshi hatta Ali. To shine sai ke cewa waɗannan mutanen kuma da wannan mutumi yake suka da cewa sun bi son zuciyarsu, su ne fa waɗanda Allah Maɗaukaki yake yabo. Ya kawo mana ayoyi, bayan ya kawo ayoyin kuma ya kawo wasu daga cikin hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam da suke nuna falalar waɗannan bayin Allah. To a cikin waɗannan hadisai shine mun karanta hadisi na ƙarshe na Abu Huraira da yake Sahih Muslim, da yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la tasubbu ashabi, fawallazi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Akan sa ne muka tsaya ko? Za mu tashi inda yake cewa wa fi Sahihi Muslimin aidan an Jabir ibn Abdullah. Har yanzu cikin Sahihi Muslim daga Jabir dan Abdullah qala, ya ce qila li Aisha radiyallahu ta'ala anha, an ce wa Aisha radiyallahu ta'ala anha, inna nasan, ai ga wasu mutane, yatanawaluna ashaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. An zo an samu Aisha ne sai aka bata labari cewa ga wasu mutane fa suna taɓa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana suna sukan su, suna zagin su, hatta Abubakar wa Umar, har ma da Abubakar da Umar. Kun ga ashe an daɗe da fara wannan, tun zamanin Aisha na da rai sun san waɗannan al'amura. Dama an ba ku manta ba, ai tun da Abdullahi bin Saba ya shigo da awar musulunci aka fara sukan Uthman, ya ce kuma wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Ali, kamar yadda wasiyin Annabi Musa shine Yusha. Tunda ya zo da wannan fikirar, sannan aka a hankali a hankali kuma har aka samu mabiya, har aka fara taɓo wato manyan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da aka gaya mata wannan labari, faqalat, sai take cewa wa ma ta'jabuna min hadha, me ya kuke mamaki dan an yi wannan? Ai ba abun mamaki ba ne. In qata anhumul amal, su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aikin su ne dama ya yanke, sun mutu, yanzu ba lokacin yin sallah, ba azumi, ba zakka dangane da su, falalar jihadi duk ta kare tunda sun mutu. Fa ahabba Allahu alla yaqta'a anhumul ajr, sai Allah ya so kada lada ya yanke musu, ana zagin su suna samun lada, ana zagin su suna samun lada. Yau don haka ba abun mamaki ba ne, tunda yanzu ba lokacin yin ibada suke da shi ba, sun mutu, to ashe ana zagin su suna samun lada ɗin nan, Allah ne ya so hakan dan su ci gaba da samun ƙarin falala a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi kamar yadda ya ambace shi a nan baya cikin Sahih Muslim kamar yadda Malam Ibn Taymiyyah ya ambata. Malam Dr. Muhammad Rashad Salim da ya yi ta haƙiƙin Muktasar shi Minhajis Sunna babban, Ya ambaci cewa ya bincika, ya bincika, bai sami wannan hadisi a Sahih Muslim ba. La'alla wahami ne Ibn Taymiyyah yayi, ko yana ishara ne zuwa ga hadithin da ya gabata. Shi ma kun ga na Aisha ne can inda yake cewa wa qala Urwa qalat li Aisha yabna ukhti umiru bil istighfari li ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam fasabbuhu. An umarce su da su yi istighfari ga sahabbai, amma sai suke zagin su. La'alla wancan yake ishara zuwa gare shi, domin shi din akwai shi a Sahihi Muslim a kitabut tafsir, duk da cewa shi bai ambace shi ba. Shi ya bai ambaci kai cewa yana cikin Sahihi Muslim ba, ya ce ne yana cikin Asharh wal Ibana na Ibn Batta al-Ukbari, in ba ku manta ba ko? Yawwa, to amma dama lokacin na gaya mana cewa yana nan a cikin Muslim a wato kitabut tafsir, amma wannan da ya ambata din babu shi a cikin Sahihi Muslim, amma yana nan a cikin wasu littafan wanda malamai suka yi magana a kai. Ibnu Asakir a cikin littafinsa Tabyinu Kadhibil Muftari fima Nusiba ila al-Ash'ari ya ruwaito wani hadithin bi isnadihi an Muhammad ibn al-Munkadir, an Muhammad ibn al-Munkadir an Jabir ibn Abdullahi, har zuwa yadda muka ji shi anan. Hakanan Ibn al-Athir a cikin Jami'ul Usul ya kawo wannan hadithi. Haka Suyuti a cikin Musnad Aisha shi ma ya ce Ibn Asakir ya ruwaito, amma wanda ke cikin Jami'ul Usul din daga tariqar Razin an Jabir, ba tariqan Muhammad ibn Munkadir ba. Har yanzu a Sheikh Albani a cikin ta'liqin da yayi na sharhin at-Tahawiyya ya ambaci, saboda shi Malam Ibnu Abil Izz al-Hanafi wanda ya yi sharhin aqidat Tahawiyya ya ɗauko wannan magana ta Ibn Taymiyyah, ya ce gashi a Sahihi Muslim kaza da kaza. To shi ma sai faɗa. To shine Sheikh Albani yake cewa a wannan hadisi garibi ne a wurina, baƙo ne. Sai ce ɗaga shi a dangana wa Muslim ya fi ban mamaki, domin yake cewa na tsaya shekaru da yawa ina binciken wannan hadisin a Sahih Muslim ban same shi ba. Ya ce har dai sai da ƙarshe na yayi yaƙinin ma cewa babu shi lokacin da ya ce na yi ikhtisarin Sahih Muslim. Mun san Sheikh Albani yana da Muktasar Sahih Muslim ko? Yawwa, to wannan aikin da ya yi a kansa shekara da shekaru, ya ce ya tabbatar wannan hadisi babu shi, wahami ne na Ibn Abdul Iz al-Hanafi kamar da shi ya ambata. La'alla bai ga cewa ma Ibn Taymiyyah ya ambace shi a cikin Minhajus Sunna ba. Kuma shi Ibn Abil Izz al-Hanafi, in ba mu sani ba ko ba mu manta ba, dama shine yake wannan al-Aqidatu Tahawiyya, mafi yawan sharhin da yayi ya ɗauko shi ne in ma daga maganganun Ibn Taymiyyah ko maganganun Ibn al-Qayyim. Yau amma bai ambaci sunansu ba saboda maslahar da'awa, domin shi dan mazhabar Hanafiya ne kuma yayi wannan aikin. In ya faɗi sunayensu to mutane waɗanda suke kyamar su saboda wasu al'amura na aƙida, musamman masu ɓangaren sufaye da sauransu, ba za su karɓi wannan sharhi ba, kuma sharhi ne mai kyau da ya rubuta. To la'alla daga nan a Minhajus Sunnan ya ɗauko nasabta wannan hadisin ga Sahihi Muslim, amma baya cikinsa. Har yanzu Abu Tahir As-Silafi, Ahmad ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Ibrahim ibn Silafa, yana da littafi irin al-Ajza al-Hadithiyya ɗin nan, al-Juz' ath-Thani Ashar min al-Mashyakhati al-Baghdadiyya, shi ma ya rawaito wannan hadisi namba 52 a shafi na 67, shi ma da isnadinsa zuwa Muhammad ibn Sulaiman ibn Mu'adh, yace haddathani Uthman ibn Talha an Muhammad ibn al-Munkadir an Jabir ibn Abdullah, shi ma kamar da muka ji. Haka nan Muhammad ibn Sulaiman al-Maghribi a wani littafi nasa Jam'il Fawaid min Jami'il Usul wa Majma'il Zawaid ya haɗa hadisan da suke cikin Jami'ul Usul na Ibn al-Athir da kuma Majma'il Zawaid na Al-Haythami, ya haɗa su wuri guda, ya tattaro hadisansu, ya fidda fa'idoji. To hadisi na 8551 shine wannan hadisi ɗin. Sannan Al-Khatib al-Baghdadi a cikin Tarihu Baghdad, hadisi na 649 shine wannan hadisin. Hakanan Al'ajurri a cikin Kitabu Shari'a, juz'i na 5 213, hadisi na 1927 da isnadinsa, amma shi ba ta hanyar Jabir ibn Abdullahi ba ne, ta hanyar Hisham ibn Urwa daga babansa Urwa ibn Zubair daga Aisha radiyallahu ta'ala anhu. Kun ga ba hadisin Jabir ba ne.
To waɗannan hadisai guda, hanyoyi guda biyun nan gaba ɗayansu kuma ba su inganta ba. Akwai matsala a isnadin ita wannan magana ɗin dangana ta zuwa ga Aisha. Na farko, illar farko, akwai wato wani Abdul Jabbar ibn Sa'id al-Musahiqi, wanda al-Uqaili yake cewa fi hadithihi manakir wa ma la yutaba'u alaihi. Ibn Hibban ko ya ambace shi cikin athiqat. Har yanzu akwai wani Abdullahi ibn Shabib ko Shubaib, wa huwa da'ifun jiddan, shi kuma da'ifi ne jiddan. Don haka ga kenan wannan isnadin bai kai ba. A hanyar wannan hanyar al'ajurri kenan. A hanyar ta farko kuwa, wadda take ita ce a cikin nassin wannan littafi, wato hanyar Suleiman ibn Mu'adh ko Muhammad ibn Suleiman ibn Mu'adh, al-Uqaili ya ce munkarul hadith akan wannan mutumin. Hakanan Ibn Abdulbarr ya ce da'ifi ne. Sannan akwai wani kuma Muhammad ibn Uthman al-Qurashi, yana da tarjama mai kyau a cikin tarihu Baghdad, amma kuma shi al-Khatib al-Baghdadi lam yadhkur fihi jarhan wala ta'dilan, bai ambaci cewa a thiqa ne ko ba thiqa ba ne. Don haka a dunkule dai hadisin bai inganta ba. Rashin ingancin isnadin sa a bayyane yake, kasancewar akwai waɗannan illoli din. Amma abin da ya gabata daga Aisha ya wadatar da mu. Dama mu ba mu buƙatar duk hadisin da bai inganta ba, ko da na falala ne ga wani daga cikin sahabbai, in ya inganta a faɗa, in bai inganta ba kuwa falalarsu ta tabbata a Ƙur'ani da wasu hadisai ɗin, ba a buƙatar abin da yake za a danganawa a wani daga cikin sahabbai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama bai inganta ba. To mu je. Sannan yake cewa warawa Ibn Battata bil isnad sahihi. Amma Ibn Batta har yanzu dai shi wancan al-Ukburi, Ubaidullah ibn Muhammad ibn Batta al-Ukburi, ya ruwaito da isnadinsa sahihi. Nan Ibn Taymiyya ya inganta isnadi din da kaga galibi ya inganta isnadi kuma ya tabbatar ya bincike akai galibi. Kuma wannan din hakika da zai faɗa ingantacce ne, zamu ji shi. An Abdullahi bin Ahmad, daga Abdullahi dan Ahmad bin Hanbal, qala, ya ce haddathani abi, babana ya bani labari, qala haddathana Muawiya qala haddathana Raja an Mujahid an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, ya ce la tasubbu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas nake cewa kada ku zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allah ta'ala qad amarna bil istighfari lahum wa huwa ya'lamu annahum sayaqtatilu. A kar ku zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ku Allah Maɗaukaki ya ba mu labari, ya umarce mu da mu yi musu istighfari, mu riƙa neman musu gafara da rahamar Allah. Ya umarce mu da wannan, wa huwa ya'lamu, alhali yana sane da annahum sayaqtatilun, cewa za su yi faɗa a tsakaninsu. Allah ya san za su yi yaƙin tsakaninsu, amma ya ce mu neman musu gafara. Ashe kaga kenan bai kamata yanzu mu zo muna binciken sun yi yaƙi tsakaninsu, a ce duk wanda ya yaƙi Ali su kenan sai a kafirta shi, bayan kuwa Allah da ya san za su yi yaƙin bai kafirta su ba, ya ba mu hukuncin cewa 'yan aljanna ne, kuma ya umarce mu mu riƙe musu istighfari har tashin alƙiyama. Kaga umarnin Allah shi ya kamata kowane musulmi ya bi, ba abin da zuciyarsa take so ba. Na'am, an yi saɓani tsakanin Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu da wasu daga cikin sahabbai gefen Muawiya da waɗanda suke tare da shi, amma su a junansu ma sun karɓi juna, sun fahimci juna, ballantana mu kuma yanzu da ba da mu aka yi ba. Kullum ina nanata mana, babu mutumin da za ka bi diddigin rayuwarsa ka gano cewa wannan addinin da ake dangana masa ƙarya ne irin Ali ibn Abi Talib. Ma'ana abin da ake dangana masa cikin aƙidun Shi'a ƙarya ne, ba shi da asali. In muka bi rayuwarsa kawai ya ishe mu ya nuna mana cewa wannan abun ba tare suke da shi ba. Yawwa, ba aƙidarsa ba ce, ba kuma kare shi ake ba. Domin ko shi waɗanda ake so in mutum ya shiga wannan hanyar ya kafirce da su, ya zazzage su, ya kafirta su, shi bai kafirta su ba. Shi ya zauna da su lafiya, ya aura daga wurinsu, sun aura daga wurinsa, sun zauna lafiya, ba mu ji ya tsine musu ba. Za mu ji ma wasu maganganu na nakalto mana insha Allah daga Nahjul Balaga na irin abin da ya faɗi na wato yaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. To wannan hadisin Al-Lalaka'i ya ruwaito shi a cikin Sharh Usul I'tiqad, hadisi na 2339. A mai tahqiqin ya ce sahihi ne. Haka nan ya zo a cikin Fada'il Sahaba na al-Imam Ahmad bin Hanbal.
Hadisi na 1741. Hakanan Al'ajurri a cikin Shari'a, hadisi na 1979 da kuma 1980, amma kuma min tariqi Al-Hasan ibn Umara an Al-Hakam ibn Utayba an Miqsam an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Hakanan Qiwamus Sunna a cikin littafinsa Al-Hujja fi Bayanil Mahajja, shi ma hadithi na 264 ya rawaito wannan hadithi. Sai dai da yawa daga cikinsu inda suka ce yadda hadithin yake, Abdullahi ibn Ahmad ya ce babansa ya bashi labari, ya ce daga Muawiya. A mafi yawan riwayoyin sun ce daga Abu Muawiya. Sannan kuma sun ce haddathana rajulun, kaga mubham kenan. In an ce haddathana rajulun ya zama isnadin ba zai zama ingantacce ba. Amma a nan wanda Ibn Taymiyyah ya nakalto mana daga Ibn Battah ya ce ne haddathana Raja. To shine Dr. Muhammad Rashad Salim yake cewa as-sawab Ibn Muawiya ne, ba Abu Muawiya ba, ba kuma Muawiya ba. Yace shine daidai, ya ce shine Marwan ibn Muawiya al-Fazari. Qala al-Imam Ahmad bin Hanbal innahu thabtun hafizun, cewa thiqa ne, mutum ne kuma mai hadda yadda ya kamata. Ibn Hajar a Lisan al-Mizan shi ma ya ambaci cewa wannan Muawiya din ko Abu ibn Muawiya, wato Marwan ibn Muawiya, ya ruwaito hadisi an Raja ibn al-Harith. Don haka Raja din shine daidai kamar yadda yake a wannan isnadin, kuma ya ce isnadi ne mai kyau kamar yadda ya zo a cikin Aljarh wa Ta'dil na Ibn Abi Hatim Ar-Razi. To alhamdulillah. Sannan sai ke cewa wa min tariqi Ahmad, daga hanyar Ahmad kuma har yanzu, an Abdurrahman ibn Mahdi min tariqi ghairi wa tariqi ghairihi an Waki'in wa Abi Nu'aym, thalathatuhum an Thawri, duka su ukun nan sun roto daga Sufyan Thawri, an Nusayr bin Dhu'luq qala sami'tu Abdullah ibn Umar, ya ce na ji Abdullah dan Umar yaqulu, yana cewa la tasubbu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi Ibn Umar ne yake cewa kar ku zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala maqamu ahadihim sa'atan, tsayuwar ɗaya daga cikin su sa'a ɗaya, ya'ani ma annabi, wato yana nufin tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khairun min amali ahadikum 40 sana, ya fi aikin ɗayan ku na shekara 40. A wata riwayan kuma ya ce wa fi riwaya ko wa fi riwayati Waki'in, a riwayar Waki' ya ce khairun min ibadati ahadikum umura, ya fi wato ibadar ɗayanku rayuwarsa baki ɗaya. To kun ga dai wannan hadisai sun tabbatar mana falala ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma cewa su a junansu ba su riƙa kafirta juna ba, ba su riƙa wato cin mutuncin juna ba. Ko da an samu saɓani a tsakaninsu, to suna mutunta juna, kuma sun san yadda suke girmama juna wajen saɓani. Ba ma'asumai ba ne, kamar da da'iman muke faɗi, ba ma'asumai ba ne da za a ce wato ba sa zunubi, suna zunubi, har da manyan laifuka an samu wasu daga cikinsu, duk da ba a samu daga manya-manyan ba. Amma kullum abin da ya kamata dama bawan Allah ya gane shine su masu son su taɓa mutuncin waɗannan mutane sukan haɗa hadda munafiƙai, su ce ai duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, saboda su samu sukan wasu daga cikinsu. Yadda in kuma suka samu damar sukan, sai kaga sun tafi gun nan can na sama ɗin, ba waɗannan na ƙasan suke taɓawa ba. Kun fahimci sharrin abin? Yawwa, kamar galibi shi yasa wasu malamai suke cewa Muawiya radiyallahu ta'ala anhu shine wato labulan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana bankaɗa shi, domin mafi yawa za a ga da shi suke farawa, sai a sami cewa a'a, ai dan me ya saba wa Ali? Kai kuma sai kaga girman Ali, ƙwarai Ali babban mutum ne, ya cancanci girmamawa. To amma kawai ka kalli cewa ya za a yi Muawiya ya ja da shi, ya faɗa da shi. To wanda yake ɗauka Ali ma'asumi ne, baya saɓan Allah, kuma ma'asumi duk wanda ya ja da shi kafiri ne, shikenan sai ya ɗora wa Muawiya kafirci, sai ce gashi yayi kaza yayi kaza, sai a ta ambato. Shi yasa sai ka samu wasu wanda yake akwai kurji a zuciyarsu, hatta kai su sukan ambaci sunan Muawiya da kaji sun saba da wahala masa ce radiyallahu ta'ala anhu. Kuma duk wannan makirci nake shigan mutane a cikin zuciya a hankali, har ka sami wasu daga cikin marubuta a cikin wanda ake ɗauka a gefen ahalus sunna, ko a ahalus sunna zaka ce waɗanda an tabbatar ba 'yan shi'a ba ne, saboda matsaloli na siyasa Suna karanta siyasa irin karatun zamanin yanzu. Yauwa, karatu ko na gurguzanci ko na demokuraɗiyya, sai a ce ai Muawiya ne fara kawo mulukiya, ya sa wani abin nan tsari ya zama gado. Wannan ba daidai ba ne, a faɗi cin mutunci da sauran a kansu, kamar yadda za a gani a wasu daga cikin littafan Sayyid Qutb yana faɗin irin wannan magana, kamar littafinsa Al'adalatul Ijtima'iyya ya taɓa Muawiya har da Uthman ya soka radiyallahu ta'ala anhum, saboda kawai karatun siyasa ga abubuwa da suka auku. To wannan in ya buɗe wa mutum ƙofa, sai ka ga cewa in ya taɓa sahabi ɗaya sai ga to sauran kuma me? Daga ya taɓa Muawiya ya buɗe wannan labulan, to yana aukawa ciki kuma sai ga ya tafi, ba zai tsaya ma kusa kusa ƙasa ƙasa ba da tsakiya tsakiya, sai ka ga ya tafi su Abubakar, sai a ce a shikenan an cuci Fatima, an yi kaza, an yi kaza, shikenan sai ga an faɗa wancan duk abin da ake tsoron a faɗa ɗin. Ina fatan fahimci. Da haka ku riƙa fahimtar dabarun da waɗannan mutane sukan yi su cuso abubuwan da suke cusowa. Sai ce wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana ce mana laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba wa maghanima kathiratan ya'khudhunaha wa kana Allahu 'azizan hakima. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. Haka ne? Wannan aya ita ma babba ce daga cikin ayoyin Ƙur'ani waɗanda suke yaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa laqad radiyallahu anil mu'minin. Allah ya yarda da muminai. Yardar Allah subhanahu wa ta'ala ta tabbata akan muminai. Ya kawo muminai da alif da lam na da ke nuna mai umumi, yawwa, na jinsin muminai, amma ya ce idh yubayi'unaka, yayin da suke maka mubaya'a. Nan idh nan zarafi ne na husulin rida ɗin, lokacin da abin ya auku, ba tauƙiti ba ne cewa a nan aka yi abin, a nan aka ƙare aka ɗauke rida ɗin, kamar yadda masu son zagin sabon annabi suke faɗi cewa ai yadda da ya ce ya yi musu, ya yadda da su ne iya lokacin da suke mubaya'a. Daga baya kenan sai aka ɗauke mubaya'ar, shi yasa daga baya suka yi ridda, in ji su. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukaki a nan yana ba mu labari ne cewa ya yarda da muminai a yayin da suke mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace tahta shajara, a ƙarƙashin bishiya, fa'alima ma fi qulubihim. To ga inda za a raba gari. Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim, shi ya san abin da ke cikin zukatansu. Allah fa shine ke maganan nan, ya ce ya yarda da sahabbai kuma ya san abin da ke cikin zuciyarsu. Kaga in ya san abin da ke cikin zuciyarsu, har abin da za su zo su aikata nan gaba duk ya sani dama wannan, ko da an yi wannan ko ba a yi wannan ba, ya san abin da ke cikin zuciyarsu tuntuni, tun kafin a halicce su. Haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa, tun da ya ce ya yarda da su, ashe yardarsa ba ta wannan lokacin ba ne kawai da za a ce an zare ta bayan wannan lokaci. Yarda ce tabbatacciya. Kuma kamar da da'iman muke faɗi, Allah subhanahu wa ta'ala daban yake da halitta. Mu halittarsa ba mu san gaibi ba, za mu kalli mutum gwargwadon kyakkyawan zaton mu gare shi, ko sai mu ce a wani mutumin kirki ne, Allah saka ma da alheri, ai wannan insha Allahu dan aljanna ne. Haka ma zaka ji muna faɗi saboda kyakkyawan zato da muke wani. Ba mu sani ba kuma yadda yake a wurin Ubangiji, la'alla yana da wani targaɗen da zai hana shi wannan sifar da muke faɗa masa. Amma Allah subhanahu, za mu iya kuma canja ra'ayinmu wata rana kawai in ya baka haushi ma, yaban da kai masa sai ka fasa, saboda kai ɗan adam ne, baka san gaibi ba. Amma Allah da ya halicci ɗan adam, shi ba haka yake yi ba. In ka ji ya yabi mutum, to ya cancanci yabo. In ko ya soki mutum, ya cancanci suka. A wacce sura aka soki Abu Lahab? Suratu wace? Suratul Masad ko? Tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, Sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min Masad. Suratul Masad a ina aka saukar da ita? A Makka ko a Madina? A Makka, ba tantama. A lokacin Allah Maɗaukaki ya faɗi, ya saukar da wannan cewa da shi da matarsa ‘yan wuta ne. Har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Abu Lahab ya musulunta da shi da matarsa? Saboda me? Allah ya gama hukuncin waɗannan, haka za su rayu kuma wuta za su. Saboda me? Ya san menene a zuciyarsu, su ma ya san kuma ƙarshen su. To waɗannan da ya ba mu labarin ya yarda da su, ya ce ‘yan aljanna ne su, kuma bai kuma gaya mana wani abu da zai zo shi daga wurinsa ne, bai gaya mana cewa za su lalace, za su kafurta ba. Kaga ashe duk wanda ya kawo saɓanin ƙur'ani na labarinsu, sai aje masa labarinsa, tunda shi ba Allah ba ne, bai kuma san abin da ke zuciyarsu ba. Allah ko da yake Allah ne, ya kuma san abin da ke zuciyarsu, ya yarda da su ko me suka aikata. Mun fahimci wannan abin? Yawwa, da haka ya kamata ka fahimci Alƙur'ani. Yawwa, Allah subhanahu wa ta'ala baya kuskure. Shi ya ce ya yarda da waɗannan mutanen, ba dama daga baya wato su zo su kafirta. Kaga wanda aka tabbatar zai mutu a kafirci, zai shiga wutar jahannama, an ba mu labarinsa da sunansa, kuma ba mu da labarin cewa ya musulunta kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Don haka yabo daga Allah karɓarsa ake yi. Allah maɗauki kyauta, Allah saka musu da alheri. Sai nake cewa fa anzala sakinata alaihim, kuma ya saukar da natsuwa da kwanciyar hankali a kansu, wa athabahum, kuma ya saka musu, ya ba su lada, bi fathan qariban, wato da buɗi wanda yake makusanci, wato wanda za a yi buɗin Makka, wa maghanima kathiratan, da kuma ganima mai yawa, ya akhuduna, za su zo su ɗauka, za su ɗauke ta. Wannan duk alƙawari ne Allah yake musu cewa za su zo su samu. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah mabuwayi ne mai hikima. Wa'adakumullahu, ya daga cikin buwayarsa shine in ya faɗi hukunci ba wanda ya isa ya ɗauke, domin dama mabuwayi haka yake. Daga cikin hikimarsa kuma shine zai yabi wanda ya so, kuma yana ya san labarinsa daga farko har ƙarshe. Shi mai hikima ne, in ya yabi mutum to yana da hikima akan yabansa, dan ya san mutumin kirki ne, ya cancanci wannan yaban. Yawwa, sannan ya ce wa'adakumullahu maghanima kathiratan ta'khudunaha fa'ajjala lakum hadhihi. Allah ya yi muku alƙawarin ganima mai yawa, za ku karɓe ta. Fa'ajjala lakum hadhihi, sai gaggauta muku wannan fatuhun, wannan mubaya'ar da aka yi da wannan sulhun da aka yi, za ku koma gida yanzu. Allah ya gaggauta muku wannan. Wa kaffa aidiyan nasi ankum, kuma ya tsare hannun mutane daga su taɓa ku. A wali takuna ayatan lil mu'minin, kuma dan wannan abin da aka yi ya zama aya ne ga muminai. Wa yahdiyakum, kuma ya ƙara shiryar da ku siratan mustaqima. Kai ku duba wannan yabo. Bayan ya ce ya yarda da su, kuma ya ce dan ya shiryar da su. Kaga nan kum ya ce, don haka khitabi ne ga waɗanda aka saukar da ayar a kansu, ba mu daga baya da ake abin nan da muke wannan ake ba mu wannan labari ba. Na fata mun fahimci wannan. Don haka ashe kenan bayan ba da labarin yardar da ya yi a kansu, bayan ba da labarin ya san abin da ke cikin zukatansu, to kuma ya ba da labarin duk waɗannan abubuwan ma yana yi ne don ya ƙara sa su akan hanya. Ashe kenan ba za su bar hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In wasu sun bari dai ba su ba ne. Mun san daga cikin abubuwan da masu sukan su suke kawowa dangane da sahabbai, suna cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin haud ran tashin alkiyama, ko dai kar in kawo mana shi yanzu sai lokacin sa ya zo, yana nan za mu zo da maganganun da Ibn Taymiyyah yayi na martani akai da kuma ƙarin da za mu kawo insha Allah duk akai dangane da wannan hadisi. In a tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mutane za su zo sha, zai ce wasu za su gangaro sai a kore su, sai ce a'a sahabbaina sahabbaina ko usaihabi usaihabi. Shikenan sai suka makale da wannan kalma, to gashi nan ai yana koran sahabban nasa ba za su sha haudi ba. Kun fahimci abin? Galibi dama su masu wannan irin tunani ba wai suna da asalin dalilin na aƙida su sun same shi ne a ƙur'anin, a hadisin suka ɗauki wannan ba. A'a, daga bayan suke, bayan sun riga sun gama tsitsine musu, sun kafirta sun ne fa, dan mu su sa mana kokonto, sai a je a binciko littafan hadisan mu, sai a ce to ai gashi nan. Su dama ba wannan fa abin, wannan maganar annabi zai kori wasu ba ita ce ta sa mai shi'a ya shiga shi'a ba. Ina kullum ina ta mana waɗannan don ku fahimci lungunan da suke biyo mutane. Su sun gama da su, sun kafurta su akan wasu abubuwa.
Amma kai a sa maka kai ma ka shigo ka shiga cikinsu ku kafurta su tare, shine sai a kawo ma irin wannan hadisai saboda ka yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? Yawwa, hadisan annabi ko sallallahu alaihi wasallama da ya zo mana da Qur'ani da yake a cikinsa akwai yaban waɗannan mutane, to ba zai zo da abin da zai nuna soke abin nan, wato sukan sahabbai da soke maganar Allah subhanahu wa ta'ala da take cikin Alqur'ani ba. Don haka waɗancan hadisai ba haka ake nufi ba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke nufi ba. Shi yasa su yanzu inda zaka ce eh haka ake nufi, ka ba da misalin su waye suka yi riddan, zai ce maka da Abubakar a ciki, kuma ya ce dalilin abin da ake nufi da canja addinin shine wasiya suka ƙi yadda. Don haka tun daga Abubakar har ƙarshen su duk kafirai ne, sun kafirta saboda ba su yadda da Ali a matsayin khalifa ba. Wannan shine aqida shi a dukkaninsu. Yauwa, sai wanda ya ɓoye maka ba zai gaya ma gaskiya ba. Amma a kamo irin wannan hadisan daga littafan sunna ana cewa to ba gashi nan ba su ma sun tsine wa junansu, ba gashi nan ba sun zagi junansu, ai kaza da kaza. Ba ruwanmu da wannan. Wannan su ba abin da ya sa ba wannan hadisan ne ya sa fa suka shiga shi'a ba. Kun fahimci abin? Don haka mu ma ba za mu kama su ba, ba su ba ne, ba ma'anarsu kenan ba, muna da ma'anarsu a gunmu. Yawwa, ayoyin nan da Allah maɗauki ya gaya mana ya yarda da waɗannan sahabban su ne gaskiyar da ba abin da zai canza su, kuma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatattu na cewa waɗannan bayin Allah mutanen kirki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da wannan ayar ta tabbatar da a shiga aljanna, yana cewa la yadkhulun nara ahadun baya a tahta shajara, babu wani mutum ɗaya da yayi mubaya'a ƙarƙashin bishiyan nan wanda Allah maɗauki ce ya yarda da su ɗin nan ko. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a hadisi ingantacce ya ce babu ɗaya daga cikinsu da zai shiga wuta. Kun ga wannan hadisin ai ya fassara wannan ayar. Kuma ya za a yi su waɗannan ɗin da ya faɗi magana a kansu sai a ce su ne zai zo ya kore su ran tashin alƙiyama? Wani irin zance ne wannan? Kun fahimci wani abin? Yawwa, don haka lafazin sahabi shi kaɗai ba zai sa ka rusa duk waɗannan ma'anonin ba, sai ka je ka bincika me ake nufi da sahabi. Mun gane ko? Yawwa, malamai sun daga cikin za mu zo dai mai magana akan wannan. Akwai domin in an ce sahabi yana da ma'anar hatta al'ummati, cewa al'ummata, mutane daga al'ummata. In kuma an ɗauka ma wanda suke zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana nufin waɗanda suka yi ridda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba an samu wanda suka yi imani da Musailamatul Kazzab ba, Larabawan ƙauye wanda Abubakar ya ɗaura ɗamara aka je aka yaƙe su, to da su ake, su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kora. Amma ba Abubakar ɗin shi kansa da Umar ɗin shi kansa kamar da su masu wannan magana suke sha'awar a ce haka fassarar take ba. Muna fata mun gane abu. Allah kyauta. To sannan sai ce wa akhbara. Yau ba mu karasa ayoyin ba ko? Yace wa ukhra lam taqdiru alaiha, da kuma wasu ko wata ganimar, ba ya ce wa maghanima kathiratan ba. Malamai suka ce fa'ajjala lakum hadhihi wa ukhra, haka fassarar take. Allah ya gaggauta muku wannan wa ukhra lam taqdiru alaiha, da kuma wata ko wasu ganimomin da ba ku samu iko a kansu ba. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi a nan Makka da ba ku samu iko kun shiga ba, to yi muku alkawarin ta a nan ake musu alkawarin za a zo a samu ganimar Makka. Mun fahimci wannan? Kun ga wannan shi kansa wata mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ba da labarin za a zo baɗin za kuma a shiga Makka har za a samu ganima. A wasu kuma suna cewa abin da ake ishara zuwa gare shi wasu ganimomin daban da ba ku samu iko a halin yanzu ba, amma Allah Maɗaukaki ya ajiye muku su, ya muku alkawari. Shi yasa ya ce qad ahata Allahu biha, ya kewaye su, suna nan ya ajiye muku su, za ku zo ku same su. Wasu suka ce ana nufin a daular Faris da daular Rum, za ku zo ku ci nasara a kansu, kuma Allah ya ajiye muku ganimomin su, za ku zo ku samu. Dai yana cikin maganganun malaman tafsiri a nan. Yace wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, Allah kuma mai iko ne akan kowane abu. Wannan a suratul Fath. Sai ce wa qad akhbara sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lalle ya ba da labari annahu radiya anhu, cewa ya shi din ya yadda da su, wa annahu alim ya kai wa qad akhbara kai azza wa jalla ne ko? Yau nan tafsiri yake mana na wannan ayar. Allah Maɗaukaki ya ba mu labari a wannan ayoyi cewa ya yarda da su, ya yarda da sahabbai ko? Kuma sannan ya san abin da ke cikin zukatansu, wa annahu athabahum fathan qariba, kuma ya saka musu da wato fathi a makusanci. Wa ha'ula'i, waɗannan mutanen fa, Hum a'yanu man baya'a Aba Bakr wa Umar wa Uthman ba'da mautin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutanen da aka yaba musu a wannan ayar su ne ainihin mutanen da suka zo fa, su ne a'yan. An ce a'yan wato ɗaiɗaikun mutane na ainihi, haƙiƙanin mutanen da su ne suka zo suka yi mubaya'a ga Abubakar, su suka yi mubaya'a ga Umar, su suka yi mubaya'a ga Uthman. Mun gane? Waɗancan da Allah ya yarda da su, su suka yadda da Abubakar a matsayin shugaba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka yadda da Umar a matsayin shugaba bayan Abubakar, su suka yadda da Uthman a matsayin shugaba bayan Umar, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Yace lam yakun fil muslimina man yataqaddamu alaihim, a cikin musulmi babu wanda ya riga su, yake gaba da su wajen falala. Bal kana al muslimuna kulluhum, musulmi baki ɗayansu, ya arifuna fadlahum alaihim, sun san falalarsu a kansu. Su duk musulmi a zamanin nan da bayan zamanin nan sun san falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kansu. Su ba a samu wannan irin kurjin ya shiga zuciyar mutane ba sai da aka samu wannan hanyoyin marasa kyau daga baya, wanda mun san tarihin su dama tun daga zuwan Abdullahi bin Saba. Duk da an gama da matsalarsa daga farko, daga baya ba abin da ya yada harkar Shi'a ya haifo da ita har ta zama addini, wanda da kawai ra'ayi ne na wasu mutane aka gama da su, musamman waɗanda suka zo suka ce Aliyu ubangiji ne na zamanin Ali. Bayan wannan zamani abun ya mutu, ba a haifo shi an taso da shi kai ba a sashe har zuƙo mutane a kansa ba sai da aka kashe Hussein. Kisan Hussein yana cikin sabubban da suka ƙara yaɗa waɗannan abubuwa suka sake tasowa har abin ya zama mazhaba. Amma da musulmi ba su san wannan harkar ba. Yawwa, babu wani abu mai suna Shi'a, zancen cewa akwai ta zamanin manzo Allah sallallahu duk ƙarya ne. Wa hum khairul bariya, babu wani isnadi da ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa Ali anta wa shi'atuka ku ne khairul bariya, duk ƙarya ne wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan abun ba. Yau babu wani isnadi tabbatacce akai. Sannan don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zamanin sa ba wannan lafazi, ba Shi'a, ba komai wannan harka ba. Kuma Ali shi kuma ba shi da wasu mutane da suke goyon bayansa, yana da wata ƙungiya sunanta Shi'a, shi ma bai santa ba. Yauwa, sai da waɗannan rikice-rikice suka fara, mutane suke zuwa su taru a wurinsa, su ka wannan ya kawo zance, wannan ya kawo zance, duka za mu ji irin maganganun da ya faɗa musu akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga su yanzu. Kafin bayan nan kuwa sauran a'imma waɗannan su je su taru a gindinsu bayan an sami khalifanci na hannun ko lokacin Banu Muawiya, Banu Umayya, ko lokacin Banu Abbas, an samu waɗanda sukan zo su ziga waɗannan mutane, a irin su Hisham ibn al-Hakam da Hisham ibn Salim al-Jawaliqi. Waɗannan suna cikin waɗanda suka assasa wannan harkoki, suka riƙa bin manyan mutanen Ahlul Baiti suna zuga su su fito su yi tawaye ga shugabanni, har abin ya zama dai an fidda wannan hanya, har aka rubuta mata littafai, har aka yi yawo a cikin Qur'ani da hadisi ana neman hujjojin da za su ƙara ƙarfafa waɗannan aƙidu da aka tafi a kansu. Ina fatan fahimci abu. Za mu zo dai insha Allah nan gaba duk mu ji wasu daga cikin waɗannan abubuwa. Don haka a zamanin waɗannan bayan Allah dukkaninsu sun san falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansu. Daga cikin waɗanda ma suka san falalar sahabbai a kansu akwai Aliyu radiyallahu ta'ala anhu shi kansa. Ga wasu daga cikin maganganunsa da ya ambata, kamar yadda su malaman shi suka rawaito a littafansu. Al-Majlisi, Muhammad ibn Baqir al-Majlisi ko Muhammad Baqir al-Majlisi, yana cikin, ko in ce shine babban malamin ad-daular Safawiyya. Ya rasu hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana 1111, ɗaya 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 guda huɗu. Yawwa, yana cikin waɗanda suka assasa wutar wannan mazhabar, suka yi mata rubuce-rubuce. Wannan littafin Biharul Anwar, mujalladi sama da 110, akwai ba abubuwa na cin mutuncin sahabbai da nassi kuru-kuru akan kafircin Abubakar da Umar. Suna cikin waɗanda suka ƙara zuzuta ƙarfin wannan mazhabar da kuma wato abin da malamansu na baya ma ba su yi ba, su sun kawo shi wajen cin mutunci ga sahabbai. In kana karanta littafansu duk zaka gan shi, kuma littafansu suna nan ba abin nan. To shi wannan mutumin ya rawaito an Tusi, daga Tusi, shi ba ɗaya daga cikin malamansu, riwayatan mawthuqatan, riwaya ingantacciya amintacciya, an Ali bin Abi Talib, daga Ali dan Abi Talib, annahu qala li ashabihi, yana gaya wa mutanansa sahabbansa, yana cewa usikum fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ine muku wasiya dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tasubbuhum, kar ku zage su, Kar ku ci mutuncinsu. In ji waye? In ji Ali. Fa innahum ashabu nabiyyikum, domin ku su sahabban annabinku ne. Wa hum ashabuhu alladhina lam yabtadi'u fi ad-din shay'an, su ne sahabbansa waɗanda ba su ƙirƙiro wata bid'a ba a cikin addini. Wa lam yuwaqqiru sahiba bid'atin, ba su kuma girmama wani mai bid'a ba. Na'am, awsani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi ha'ula'i, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi min wasiya dangane da waɗannan mutanen sahabbai, ma'ana ni ma in girmama su, in ji Ali ibn Abi Talib, ba a littafin sunna ba, a littafin Shi'a na majalisi mai suna Hayatul Qulubi, Hayatul Qulubi juz'i na 2 shafi na 621. Har yanzu wani daga cikin manyan malamansu, Ibrahim Al-Thaqafi, yana da littafi sunansa Al-Gharat, Kitabul Gharat. Yana cikin manyan-manyan littafan Shi'a, Kitabul Gharat, musamman su 'yan Ithni Ashariya. Ya ce cewa ƙaulu Aliyin inda ma sa'alahu ashabuhu, wata rana sahabbansa suka tambaye shi, ya amiral mu'minin, haddithna an ashabika, ba mu labarin sahabbanka mana. Qala, sai ya ce, an ayyi ashabi, waɗanne sahabban nawa kuke tambaya? Qalu an ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, muna tambaye ka ne dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce, kullu ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ashabi, duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbaina ne, mutane na ne, muna zaman lafiya, muna shiri da su. Wannan a cikin Kitabul Gharat na shi Al-Thaqafi, juz'i na 1 shafi 177, tahta kalamin min kalami Ali alaihi salam, ƙarƙashin babin mai suna kalami wata magana daga cikin maganganun Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Wannan littafin ta haƙiƙin As-Sayyid Jalaluddin. Har yanzu a cikin Nahjul Balagha, wanda yana cikin littafai amintattu a wurin Shi'a, sun yarda da shi, suna karanta hudubobin Aliyu radiyallahu ta'ala anhu a ciki. Duk da za mu zo mai magana akan littafin, agun ahalus sunna wannan littafin ƙarya ne, ba maganganun Aliyu ba ne. Yawa, Asharifur Radi shi ya ƙirƙiro abinsa, ya ga haɗo da can da can, ya ce Aliyu ya faɗi wasu hudubobi. Za mu zo mai magana insha Allah ta musamman akan Nahjul Balaga a wani lokaci. Yawa, to wani littafin amma su sun gamsu da shi, mun gane, tunda sun gamsu da shi suna hujja da shi, ba laifi karanto musu wani abu da ke ciki don ya musu amfani, mun gane. Yawwa, to daga ciki abin da yake faɗi, Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ya sifu qitalahu ma'a sahaba, yana siffanta mana yaƙin da suka yi tare da sahabbai fi zamanin nabi, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi qaulihi, yana cewa walaqad kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam naqtulu aba'ana wa abna'ana wa ikhwanana wa a'mamana. Mun kasance tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inji Ali radiyallahu ta'ala an, muna kashe iyayenmu da ‘ya'yanmu da ‘yan uwanmu da baffanninmu. Wa ma yazidna dhalika illa imanan wa tasliman, wannan ku ba abin da ke ƙara mana banda imani da miƙa wuya. Wa madaina ala laqami, mun kuma tafi akan hanya. Allaqam ana nufin wasatut tariq. Wa sabran ala madadil alami, kuma muka yi haƙuri akan ciwon raɗaɗi, wato zafin raɗaɗi. Wa jiddan fi jihadil aduwi, da kuma tsanani da yi da gaske wajen yaƙar abokin gaba. Yace wala qad kana ar-rajulu minna wal akharu min aduwina yatasawalani, zaka ga ɗaya daga cikin mu muminai kenan da wani kuma daga cikin abokan gaba, yatasawalani, suna kai wa juna hari, ana kaiwa hari, ma'ana ana faɗa da juna, shine yatasawalani. A tasawulal fahlaini, kamar yadda rago da rago suke faɗa, suna karo, wannan ya matsa baya ya tinkari ɗan ya kawo karo. Ya ce haka muka riƙa yi da wato abokan gabanmu, ni da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Ali radiyallahu ta'ala an. Yatakhalasani anfusahuma, kowanne yana ƙoƙarin ya ci nasara akan ɗayan, shine ma'ana ya takhalasani, kowa yana neman damar da zai fusga dan ya ci nasara akan ɗan uwansa. Ayyuhuma yasqi sahibahu ka'sal munun, waye a cikin mu ko waye a cikin su, su mutum biyun nan wanda Wato zai shayar da ɗan uwansa kofin mutuwa, ma'ana wane ne zai kashe ɗayan. Wannan larabci ne. Famarratan lana min aduwina, wani lokacin kaga mu ne muka samu nasara akan abokin gaba, wa marratan li aduwina minna, wani lokacin kuma kaga abokin gaba shi ya samu nasara akan mu. Ko ba haka yaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zamanin sa yake ba? Yawwa, duk wannan Ali ke faɗa, ya ce falamma ra Allahu sidqana, yayin da Allah ya ga gaskiyar mu, wato zuciyar mu gare kuma da gaske muke yi, anzala bi aduwina alkabta, Allah sai ya sako da kaskanci da takurewa da cin nasara akan, ma'ana ya zubo mana nasara, muka ci nasara akan abokan gabanmu, aka yi kaftin su, aka lalata lamarinsu. Wa anzala alaina nasara, mu kuma ya saukan mana da cin nasara. Hatta staqarra al-islamu, har sai da musulunci ya tabbata, ya samu zaman lafiya. Kaga zancensa zancen me yake? Zancen musulunci yake, ba zancen wasiya yake ba, ba zancen wai asalin addini nan gaba ɗaya wai komai na Ahlul Baiti ba, ba haka abin yake ba. Addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saƙo ne daga Allah, tauhidi, a ilmantar da mutane, a yaƙi mutane su daina bauta wani wanda ba Allah ba, su koma bautar Allah, shine asalin musulunci. Amma a zo a ce gaba ɗaya ba komai, ba komai na saƙo, sai kawai abu Ahlul Baiti. Hadithin thaqalaini ba wannan magana yake nufi ba, maganar haƙƙi ne cewa a kula. Shi yasa har yake cewa udhakkirukumullah Ahlul Baiti, ina muku kashedi, ina tuna muku haƙƙin Ahlul Baiti. Ko shi wannan ya isa ya nuna mana cewa me, ashe ba su ne za su yi shugabanci ba, tunda ake wani wasiya ya kula da su. Ko ba haka ba ne? Za mu zo duk mai magana insha Allah dai akan waɗannan hadisai. Ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haka nan Ali ibn Abi Talib, ba su fahimci waɗannan maganganu da su waɗannan suke ta talla cewa haka shine saƙon musulunci ba. Saƙon musulunci ba shine wilaya ba abadan. Saƙon musulunci shine al-islam, ibadatullahi wahdahu la sharika lahu. Duk annabin Allah tun farkon annabawa har na ƙarshe sallallahu alaihi wasallama, wa huwa afdaluhum, duk saƙon da suka zo da shi shine wannan, abautawa Allah shi kaɗai. Duk jihadin da aka kuma akan wannan akai. Wannan kuma baya hana Ahlul Baiti falalarsu. Ahlul Baiti masu falala ne, masu daraja ne, wajibi a girmama su, haramun ne a zalunce su. Amma ba addini za a ɗauke shi gaba ɗaya ya koma addinin Ahlul Baiti ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka ya zo mana da addini ba. To mu je har yanzu. To maganganun da suna da yawa. Yana cewa kuma har yanzu Ali ibn Abi Talib fi ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin wata maganar har yanzu: liyastaqina talibul haqqi wa yazdada alladhina amanu imanan, fayasifuhum li shi'atihi almutakhadhilun ko almutakhadhilina an nusratihi mutaya'isan bihim, fayaqulu. Yawa, Ali ibn Abi Talib wata rana kuma yana cewa laqad ra'aytu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, kai bari in gaya muku, ni fa na ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fama ara ahadan yushbihuhum minkum. Na ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ban ga wani daga cikin ku da ya kama da su ba. Yana gaya wa mutanen zamanin sa ne, sahabbansa wanda suke kewaye da shi cikin tabi'ai kenan, wanda suka taya shi ma yaƙi da komai. Yana gaya musu, kai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ni na gansu, kuma duk cikin ku ba wanda ya kama da su wajen falala da daraja da aikin kirki da imani. Yawwa, to shine sai yake cewa laqad kanu yusbihuna shu'than ghubaran. Ya siffanta yadda suke sallah da ƙoƙari, ya ce sukan wayi gari, wato ka gansu cikin ƙura, cikin dare sallah, washe gari kuma a tafi jihadi, kullum aikin su kenan. Haka ya siffanta sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice, maganganun da suna da yawa akan wannan. Har yanzu kuma dai a wani gun ba laifi, dan akwai maganganun suna da muhimmanci ne, muka faɗe su karo ɗaya shikenan ya zama mun gama. Yana faɗi har yanzu yana cewa wa fil muhajirina khairun kathirun ta'rifuhu jazahumullahu khairal jaza. Ya ware muhajirin yana faɗi, yana cewa a cikin muhajirai akwai alheri mai yawa, ta'rifuhu zaka san shi kai, jazahumullahu khairan khairal jaza, Allah ya saka musu da alheri mafi kyawun sakamakon da za a yi wa mutum. Wa yake faɗin wannan maganganu? Ali bin Abi Talib. Wancan magana ta farko ta magana siffanta yaƙin su tana cikin Nahjul Balaga, shafi na 129 zuwa 130. Duk da Nahjul Balaga yana da bugu iri-iri da yawa, yawa akwai abubuwa da yawa. Kun san littafan Shi'a yana da kyau, wata rana insha Allah a yi lecture akan littafan Shi'a, yawa, da yadda suke da muhimmancin su, da manya-manya a cikinsu, da waɗanne ne most reliable wanda yake mu'tamada, in ka tashi hujja da su za ka yi amfani, Da kuma yadda suke bubbuga su. Akwai littafai na yada da'awa, akwai usul wanda kuma suna nan, daga nan ake ɗauko addini daga ciki, sannan kuma da yadda ake cancanza bugun waɗanda ake rarrabawa. Yawwa, wani kaga an canza wannan bugun kuma ana ciccire wasu maganganu daga wasu wurare, wanda da a tsofin bugu akwai abu kaza, sai ka zo a yi sabon bugu sai ga babu wannan. Yau da haka ba mamaki ka je ka samu Nahjul Balagan da ke gunka, ka ji shafi kaza, ka duba ka ga ba haka ba ne. Yawwa, da haka in ka bincika dai ka karanta gaba ɗaya, in zaka sha, in dai kana son ka tabbatar, ka karanta gaba ɗaya, in baka samu ba ƙarya ne, shine sai a zance. Kamar da kullum nake gaya mana, ba mu da buƙatar mu yi ƙarya ga wani saboda kawai mu mai tallan abin da muke tafi da shi. Musulunci ya yi ƙarfin da ya fi ƙarfin a yi ƙarya don a ɗaga shi. Yawwa, musulunci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine addinin sunna, to baka buƙatar yin ƙarya ga wani kowaye shi saboda wai ka ɗaga sunna, ba a buƙatar wannan. Yawwa, dan amma dai tambihi ne, ka bincika littafai, ka duba a hankali kowace ɗaba'a ka ga abin. Haka a wancan na biyu yana cikin Nahjul Balaga din, shafi 225. Akwai wasu ɗaba'a ɗaba'a din za ka ga bugu ɗaya ne, a bin mujalladi ɗaya ne. Akwai ɗaba'a mai mujalladi biyu. Ni na samu a Madina ma ina sai na da abin nan mujalladi biyu na Turanci, an fassara shi zuwa Turanci, suna ta rabawa alhazai. Za ga in sun je a Maka, Madina, suna rarrabawa kyauta. Yawwa, to waɗannan irin abubuwan ko wasu za ka ga ana tarƙimin su ne gwargwadon huɗu ba, sai a ce huɗu ba lamba kaza, wani kuma shafi shafi naka, gwargwadon dai yadda mutum ya duba kowanne ne ya samu a hannunsa. Ɗayan kuma magana ta ƙarshe ta Muhajirun tana cikin shafi na 377 a wannan bugu ɗin. To mu ci gaba. Shine sai yake cewa waɗannan fa mutanen da Allah ya yi wa wannan yaban su ne fa suka zaɓi Abubakar da Umar da Uthman. Mun gane wannan? Kuma a cikinsu ba wanda ya gabata a kansu, sannan kuma a dukkan musulmi sun yarda da falalarsu. To daga nan ne muka fita muka kawo waɗancan maganganu na Ali ko? To mu koma sai ce li anna Allah ta'ala, domin ku Allah subhanahu wa ta'ala bayyana fadlahum fil Qur'ani bi qawlihi. Allah maɗaukaki ya bayyana falalar waɗannan bayin Allah a cikin Alqur'ani da faɗinsa da yake cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah maɗaukaki yana cewa a cikin ku waɗanda suka ci da dukiya gabanin fathu Makka kuma suka yi yaƙi, to ba za su yi daidai ba da waɗanda ba haka ba. Ula'ika, waɗannan, a azamu darajatan, su ne mafi girman daraja, min alladhina anfaqu min ba'du, fiye da waɗanda suka ciyar da dukiyarsu bayan fatuhu Makka, wa qatalu, kuma har suka yi yaƙi. Wa kullan, amma dai duk da haka kowanne daga cikinsu, da waɗancan ɗin da suka yi yaƙi suka ci da dukiyarsu kafin buɗe Makka, da waɗannan da suka yi yaƙi suka ci da dukiyarsu bayan fatuhu Makka, wa'adallahu husna, Allah ya musu alƙawarin abu mafi kyau, ita ce aljanna. To sai ce fa faddala almunfiqina almuqatilina qabla al-fath. Zamu ga cewa Allah maɗaukaki ya fifita waɗanda suka ba da dukiyarsu kuma wanda suka yi yaƙi qabla al-fath, gabanin fatuhu Makka. Wal muradu bil fath huna sulhul Hudaybiyah. Yace abin da ake nufi da sulhu, abin nan fatuhun ma'anan shine sulhun Hudaybiyah. Yawwa, domin daga lokacin nan duk alamun an gama komai sun zo. Sulhun Hudaybiya, duk wanda ya halarci sulhun Hudaybiya yayi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to waɗannan su ne as-sabiquna al-awwalun, su ne mutaqaddimun. Wanda suka zo daga baya suka musulunta bayan su da kuma har zuwa lokacin da aka ci Maka da yaƙi, to su ne waɗanda ake nufi daga baya duka, kuma Allah Maɗaukaki ya yi musu alƙawarin wato shiga aljanna. Yace wa lihadha su'ila an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shi yasa aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw fathun huwa, yanzu wannan fathi ne, wannan sulhun Hudaybiya? Qala na'am, ya ce yi fathi ne mana, domin mun san yadda aka yi, ran sahabbai ya ɓaci domin mushrikai sun dakatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ce ba dai a shiga Maka a wannan lokaci ba ko aka yi alƙawari, aka yarjejeniya sai baɗi za a dawo. To sai Allah maɗaukaki ya saukar da aya ya kira wannan cewa fatuhu ne. To an isa a ce ba fatuhu ba ne? Allah ya kira shi fatuhu a lokacin, a hanyar dawo wasu aka saukar da wannan ayoyin na suratul Fath. Kaga ashe fatuhu ne. Yawwa, to ina ga sai mu tsaya nan. Ya ce wa ahlul ilmi ya'lamuna anna fihi anzalallahu ta'ala inna fatahna laka fathan mubina. Sai mu tashi a wannan wuri din insha Allah, saboda abin yana da alaka da juna.
In mun tafi ma abun bai kai ƙarshe ba, in mun tsaya ma bai kai ƙarshe ba, insha Allah makon gaba sai mu lakasa abin da ya gabata, sai mu hada da wannan, sai a dora insha Allah. Allah ƙara mana fahimta, Allah ƙara tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da ahli baitihi. Allah ya hada mu tare da su baki ɗaya aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu.
حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. فكأنما آل النبي وصحبه، فكأنما آل النبي وصحبه روح يضم جميعها جسدان.